Yanzu mu ruga kenan. Kowa ya saving kenan. To insha Allah za mu shiga yau, kamar yadda na faɗa a farko, mun shiga sabuwar sura mai suna Suratu Saba'i, ai Suratu Fatiri, kamar yadda muka kammala Suratu Saba'i. Kuma daman farko manzo Allah ya ce mana abin nan tawamaini ne, ma'ana Hasana da Husaina ko Hasan da Husaini, da Saba'i da abin da ya shafi Fatiri. Kuma a farkon Saba'i din an gaya mana falololinsu wanda in ya karanta a nan abu ɗaya ya ƙaro mana akan Suratul Mala'ika, ya ware ta ya kira ta da Suratul Mala'ika. Ya ce falalata Ubayy bin Ka'ab yana cewa anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga Annabi Muhammad tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, ya ce kala ya ce man qara'a Suratul Mala'ika, duk wanda ya karanta Suratul Mala'ika. Wacce ce Suratul Mala'ika? Hadhihi hiya Suratul Mala'ika. Ka gani ko suna kaga ana kiran da Suratul Fatiri, to kuma ana kiran da Suratul Mala'ika. An lura kuma a ciki ai mun gani ko Fatir sama da ita aka fara ko yawwa. To kuma sai aka ce mana ja'ilil mala'ikati, to mala'ika ɗin nan ma sai aka ɗauko, ana iya kiran da Suratul Mala'ika, amma ittifakan kaga Qur'ani wanda ya bayyana an sa mata Fatir ne. An lura. To kuma mafi yawa daman wannan ruwayoyi shi ma an samu saɓani. Wani lokacin sunan da Ahlul Bait suke kiran sura shi kansa sai da aka canza, hatta sunan sura ya san canza. Kaga Ahlul Bait ana cewa Suratul Bara'a ko yawwa, haka ne sunanta a wurin yan bara'a, sunan da Suratul Bara'a. A wajen yan sulhu da azzalimai su kuma yake ce Suratul Tauba, an yafe mun su ma dan Allah ya karɓi. To yi kenan tauba din, an lura, amma dai bara'a ce ƙarara, abin da ko bismillah babu. Ai wannan ishe ka gane kawai ita irin babu sulhu ne, ba fa bismillah. To ina tuba ba bismillah, bismillah an ce rahmanir rahim din, an lura. To amma suka ce tauba, to tauba din, amma dan gaji an ce bara'a to daga bakin Ahlul ne salamun lahi alai. To haka kuma akwai surori daban-daban da zaka ji suna da sunaye kala biyu. To wannan tana daga ciki. Ubay bin Ka'ab ya ce wanda ya karanta Suratul Mala'ika, ya ce to da arhu yawmal qiyamati thalathata abwabin min aljanna, kofofi uku na aljanna za su yi ta kiransa, wane da sunanka, wane dan wane zo nan, can ta kira, can ta kira, can ta kira, ina za ka yi? Kofofi da aljanna guda uku kowace za ta kira ka. Ka gani ko? Yawmal qiyama, ranar kiyama, su ce me? Min aljannati, na daga aljanna, su ce udkhul min ayyal abwabi shi'ita, zaɓuwar da kaga dama ka shiga ta cikin mu. Ba sa kishi, amma dai kowace ta kira, amma dai zaɓuwar wacce kaga dama, kowace kuma ga abin da ka fi so a bakin ƙofa yana ma abin nan barka da zuwa, ko me kake so, an lura, gashi nan yana ma barka da zuwa. Ka kaddara haka me ka fi so ya tare ka a bakin ƙofa aljanna. To gashi nan to shine sai ke cewa ka shigo ta ƙofar da ya ga dama. Yake ce mana lamma khutima Allahu ko khatama Allahu subhanahu as-suratul mutaqaddima birraddi ala ahli shirki. Lokacin da Allah ta'ala ya kammala mana surar waccan da ta wuce, yana yi wa masu shirka raddi. Shirkan nan kowace iri ce, duk mun yi maganar shirkan nan. Ana shirka a salati, ana shirka a tauhidi, ana shirka a wilaya, ana shirka, ana shirka. Kamar yanzu mutum zai iya shi dan gwagwarmaya ne, almajirin malam Zakzaki ne ko, amma kuma yana da fati a cikin jam'iyyoyi ne, mushriki. An lura, yana gwagwarmaya tabbatan musulunci, kuma yana gwagwarmaya tabbatan wani fati na wata jam'iyya, mushriki ne wannan shi ma. An lura, kila a ce ai na ka samu ka zo kai karatu kai ma za a gani. Mu ma haka muka ji daga baya, mu ba karatun muka yi ba, amma dai yanzu mun gani malamai gashi suna gaya mana ko. To mushriki ne. To saboda haka shirka ita ma kala kala ce. To Allah ya yi raddi dangane da abin da ya shafi mushrikai a surar ƙarshe. Wannan kuma sai ya zama iftata hadhihi sura bi dhikri kamali qudratihi. Wannan sura ita kuma sai ya fara ta da ambatan kammalar kudura, cikar iko da irada na Allah ta'ala, kudura da irada na Allah madaukakin sarki. Ka gane ko? Wa hadaniyatihi, da kaɗaitakarsa kuma akan komai, shi ɗaya ne ya wannan, shi kaɗai yake da wannan. Ka gane ko? Idan akwai wani Allah, wani Allah ne yake da Muhammadu mai ya Fatima da Zahara, mai escort Ali bin Abi Talib? Wani Allah ne yake da wannan? Babu. To hadaniya Allah nan ta tabbata an gora. Wani Allah ne yake da Jibrilu? Wani Allah ne yake da Mika'ilu?
Wani Allah ne yake da Israfilu? Wani Allah ne yake da Isra'ilu? Wani Allah ne yake? Wani Allah ne yake da wuta da aljanna? Wani Allah ne ya saman bakwai? Wani Allah ne ya kasan bakwai? Wani Allah ne yake ruwa? Wani Allah ne yake tafi da mu mu zagaya ko ina da ko ina? Wanne ne? Kaga wahadaniya ta tabbata ga wannan Ubangiji makaɗaukin a sarki. To wannan shine abin da su wa'annan malamai da muke bibiyan abin da ya shafi suke nuna mana dangane da abin da ya shafi ma'anoni na ayoyin Ƙur'ani. To sai yake ce mana Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan an daɗe ana fassara ta, kowa ya sani. Ana fara da sunan Allah Ar-Rahman, mai rahama ga abin da ya shafi halittu. Tun farko ya ce da manzon Allah, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To Rahman ne ya aiko mana rahmatan a gani ko? To rahamar manzon Allah iya ga musulmi ne a nan duniya? A'a. Dan wa da farko ma ranar ɗaurin auren sai da Zahara da Imam Ali, ba an ce mana sulusun duniya da ruwa da iska? Wata ruwa ma ta ce duniyar gaba ɗaya da ƙasa da zaka taka da rabin sama da iska da rana da take haskawa da farin wata da ruwa da kake sha, duka sadakin sai da Zahara ne. In baka yi imani da wilayar Amirul Mu'minin ba, Allah ya ce idan ka sha kan masa iska wuta balbal, in ka sha masa ruwa wuta balbal, in ka taka masa ƙasa wuta balbal, in ka sha inuwar bishiyar da ta tsiro wuta balbal. Duk dai gashi nan an lura. To kaga yaya mutum ya iya da wannan rahamaniya ta Allah Maɗaukakin sarki? Annabi Muhammadu aka ce rahmatan lil alamin. To ga yan sama komai da zaka taba na duniya nan nata ne. Abin da Allah yake buƙata a wajenka, recharge card naka, shine wilayatu amirul mu'minin salamullahi alayka, ce labbaika ya Ali. To shikenan ka biya. Amma in ba haka ba kana zaman haram. In ka je lahira zaka tadda bil dum takardu taɓo sama a ce baka biya ba zaman da kai a duniya, kuma ka je can baka da kokon dala. To ya mutum zai yi? Ka gara tun nan mutum ya rinka turawa ko Allah ya rinka jin alat daga gare ka, kuma kai ya rinka zuwa alatti. Ya lura, kullum Allah ya ji alat, kuma alat ɗin kai ya je alatti. Yawwa, to shine. To saboda haka ya ce shine fatir samawati, makagin godiya tabbata. Yau ke na fara ne da Bismillahir rahmanir rahim. Ar-rahim ko mai jin kai ga muminai kuma wannan ita kuma rahim, ita kuma sai a lahira. A lahira ne aiki. Kaga rahmatan aka ce lil alamin, da ya zo laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahimun. To wannan ru'ufar da rahimanci shi kuma a lahira ne, kuma shi ma da annabi din ne. A nan duniya rahmatan lil alamina, rahmanu ta hau kansa. A lahira kuma ra'ufur rahimun, kuma Allah shi an ra'ufur rahim, kuma ya kira annabi har wala ga mu'minai ra'ufun ne rahimun ne. La ilaha illallah. Waye ba wane ne ba kenan. To saboda haka wannan shine abin da Allah ta'ala yake nuna mana a sunayen nan. Kowanne annabi yana da ruwa da tsaki, Allah ya ara masa. Don haka ba su rabuwa Allah da annabi. In ka ce annabi ba ni kaza, kana nufin Allah ne. In ka ce Allah ban kaza, kana nufin hadda annabi. In kuma kana nufin shi kadai tak, Allah ya gane haka a zuciyarka, kana nufin kai annabi bai isa ba, za ka sha mamaki. Ka ce ba ni kaza, ko in za a ba da kaza ka ce gashi fi sabilillahi na baka. A ranka kana jin cewa annabi bai isa kada a ce saboda manzon Allah ya gaji kai, saboda Allah ake cewa a ba da. To in ka bayar dama ba alat, alat din ba zai je Allah ba saboda bai karɓa ba. Ka gani ko? To saboda haka mu gyara aqida, mu yi aqida sahiha, ita ce ka hada Allah da annabi, ba a raba su. Kana raba shi kenan. An lura? Wai wani abu da yara suke ko duk wanda ya tsinka min ya tsinka auren uwarsa da uwa, ko ba ga yara suke cewa ba. To ka gani, don ka raba Allah da annabi, ka raba auren uwarka da ubanka. Kamar yara suke faɗa ko? To Allah ya kiyaye masu raba rabe, akwai ƴan masu fillan kai. To Allah ya raba mu. To da ya ce mana haka sai ya ce alhamdulillah, yabo da godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji. Wannan da muka ce bismillah din, to shi din yabo da godiya shi ake yi wa. Ina masu cewa ɗin nan kwanaki ba za su gode Allah ba, suka ce wa ma za su godiya, shine ya fidda mana Zakzaky ba Allah ba. Suka ce su tun ba za su godiya. To jama'a kuna ji, alhamdu lillahi, godiya da yabo a ga Allah ake yin su. Sai mu dawo, Wa'annan ya ce fatiris samawati, in ba gane ba ma wani Allah ake nufi, tunda ai ko suna da ilahoyi ko. Don aka ce musu fatiris samawati wal wanda ya sama da ƙasa, shi ko wannan sun san su suka sassaka shi. Ka gani ko? Sai ya ce fatiris samawati, makagin sammai da ƙasai, wanda kun bai ku ne kawai aka gansu. To wanda ba kwafaya a wajen kowa ba, kuma ba wani mai zane zai zana masa. Ya ce haka za ka yi a Ubangiji, saboda in ba haka ba sai ba dinga ɗan dubo mutane ta nan nan kuma ƙila rana. Bai shiga fadiri ba kenan. Fadiri shine wanda ya kaga, ba gani a wajen kowa ba. A gani ko? Shine aka ce mubdi'i, wanda ya fara yin ta ba abun kowa ya koya ba. Wa khaliqus samawati, ko mahalicin samai din, wal ardi da kasai, shi ma shine fatirul ardi, khaliqul ardi again. Ja'ilul mala'ikati, in bai gane wani Allah ba daidai ake ta magana, an ce ma fatir samawati wal ardi ko? Ka gani ko? To sai aka ce maka ja'ilul mala'ikati, wannan da ya sanya mala'iku su zama rusulan, yan aike. Mala'iku su zama rusulan ilal anbiya'i, zuwa anbiya. An lura? To yanzu idan muka ga boka Allah ne yana zuwa yana gaya magana, wahayi ne ake masa komai. To bambancin boka da ba annabi kenan. Su annabi mala'ika ake turo masa, shi kuma boka shine yake mu'amala da abin da ya shafi aljanu. Shi ma kuma tun da haihuwar manzon Allah ta zo, sai ya zama suka samu matsalar sabis tsakanin su da aljanu, sai dai sama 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 haka dai, ba sosai ba. Wani lokacin a yi gaskiya, wani lokacin a rangada ta. Lura? To ire-iren wa'annan abubuwa. To rusulan ilal anbiya suna mala'ika, waye ya sa su zama haka? Allah ne ya sa su zama. Yace mala'ikun kuma yayi su uli ajnihatin, ma'abuta fuka-fukai, masana, akwai masu fuka-fukai biyu, shine janahani, fiffike biyu, ka gani ko? Kuma wa thulatha, da masu fuka-fukai uku. An lura? Thulatha, akwai masu fiffike uku. To ina ake sa ɗaya? Jirgin fiffiken sa nawa? Biyu ne? Allah?
Ana yin uku, ana yin huɗu ma.
Jirgin fiffiken sa nawa?
Ana yin biyu, ana yin uku.
Yawwa, akwai mai uku.
Haka ne, akwai mai uku.
Kaga na saman nan kuma shi ne mafi gaskiya ma, ko baka lura ba, mai walwala wannan.
Tabbas.
To ta yi haka Allah ya kiya mala'iku su ma masu fike uku, su ma suna da irin wannan wanda zai bayan wannan kuma su ma ai jirgin da aka yi aika fa irin wannan yanayin ne aka yi. An lura? To sai ce wale ajnihatin masana wa thulatha wa ruba, ma'abuta fuka-fukai da masu fuka-fuki biyu da masu uku uku da masu kuma huɗu a mala'iku gaba ɗaya. Kaga akwai fufuken da in za a yi wani zangon ne da buƙata sai an buɗe shi, akwai wanda kuma ba buƙata a ce sai an buɗe shi in tafiya normal ya kaza ce, kamar giya a mota. Kaga mutum yana gudu ko malejin mota ai akwai mai 200 ko akwai mai 140, akwai. To ka kowanne malejin ka akwai geji, za ga ko a hanya ana tafiya za ga ana rubuta yanda ake so maleji ya kasance a jikin motar mutum. To irin haka misali, to Allah ne ya yi su ya da wannan sufofi a gani ko. Sai ya ce mana kuma duk da ya ce mana fuka-fukan su matsana ne wa thulatha wa ruba, sai ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, amma yana ƙara wa halitta abin da ya ga dama. Wani mala'ikan akan yi shi ya wuce haka, dan karka je wata ko a warke wani mala'ika da fuka-fukai ba adadi sai ce haka. Ko an tambayi Imam Ali, menene Allah ya shi duk jikinsa fuka-fuki ne? Wasu aka fara ya tambaya sai suka gaza ba da amsa, sai aka turo amsar, me Allah ya shi duk jikinsa ido, me Allah ya shi duk jikinsa fuka-fuki, me Allah ya shi duk jikinsa ƙawahu? Ta ba ido komai sai ƙafa. Aka ƙiƙi aka kasa amsawa. Da aka zo wajen Imam Ali aka ce menene Allah ya yi shi duk jikinsa fuka-fukai? Amirul Mu'minin ya ce ita ce iska. An lura? Za ka iya ƙirga fuka-fukin iska? Me aka yi shi duk jikinsa ido? Ya ce wannan rana kenan. Imamu na Ali. Me aka yi shi duk jikinsa ƙafafu? Ya ce ruwa kenan. Duk da ya mirgina ƙafa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To kaga amirul mu'minin kenan. Amma da an tambaye wasu yi dabban dabban. Ko gani ko wani ya shiru ya ce shanshani, ya ce ai akwai yana ai bayan da ba ƙaho. Eh wallahi haka ne. To me wannan? To ko me aka ce di ido? To aljani aka ce kai aljani ne zaka ji idan di ido bayan da gurin idan ma daban idan ba yana aka shiru.
To gaskiya dai ba a sani ba. Kuma Yahuda ne suka ce in an musu Annabi Muhammad gaskiya ne, in ba a fasara ba to wannan da yake kujera Annabi ƙarya ne, ba shi ba ne. Dan an ce mazaunin kujera Annabi, magajin Annabi ya san wannan fasarar. Annabi ku je ku kira Abul Hasan, wallahi ka ba mu kunya. Da Imam Ali ya zo ce ashe kana nan, ya baka zo kawo kujerar ba? Ko dan ka kujera da kaga su sun ce kai ba sa'an su ba ne ko? An lura suka da Imam Ali ya ba su amsa, suka ce to mun yarda da Annabi Muhammad, mun yarda da kai wasiyin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga ga imani to shine sai ke cewa waruba ajina hatin fuka-fukai huɗu, yanziluna wa ya'rijuna biha, suna sauka suna tashi da ita. Ka gani ko? Yazidu fil khalqi, kuma Allah yana iya karawa a cikin halittu ma ya sha. Yanzu ba ya ce faɗin samawati wal ardi ba, sammai da kasai nawa ne aka ce sama guda nawa ce? Ya ce wa inna la musiuna. Kaga yazidu fil khalqi ta zo. Ƙasa ba bakwai ba ce? Ita ma ya ce wa inna la musu billahi za mu ci gaba da yalwata ta. An dai fara yin bakwan ne farko. Ya ce wa inna la musiuna, to shine yazidu fil khalqi ma ya sha. Ba ya ce akwai mala'iku ba, adadin su ya gaya mana. To kullum ana yanzu nan in aka ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi wal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Adadin yawan harufan da muka yi amfani da shi na wannan salatin, yanzu Allah ya yi mala'iku da su za su ta salatin Annabi har sai mun yi shahada an kai mu kabari, su zo su zauna a kabarin su yi ta salati har a hura. Haka yake yi mana alƙawari. Kullum yana halitta, sai dai in ba yi salatin ba, ko ba ku lura ba. To kaga wannan kenan, za a halitta ma mala'ika yana bibiye da kai radda ka rasu, kuma kabarin ka nan ne headquarter tasu. Yanzu za su dinga ta yawo dai suna yi, amma radda ka rasu aka kai ka kabari aka binne ka, to nan ne kuma headquarters har a ta da kiyama suna salatin Annabi a madadin ka. Jama'a me muka rasa? Eh, haka wanda ya rasa Annabi shi ya hasara. To wannan kenan. To saboda haka yake ce mana yazidu fil khalqi ma yasha. Haka a jikin mutum ai yanzu mala'ika ai kaga in ka ga mai fuke 100 ba abin mamaki ba ne ko? Yanzu mutum ya nawa ake masa? Ba biyar ba? In ya gana ma sai ya ƙara wani guda shida, in ya gana ma wani ma sai ya fi shida,
Wani babu.
Wani kuma babu. Ka gani ko? Haka.
Wani za ka ga ƙwaya biyu ne.
Wani kuma yawwa ƙwaya biyu tak. To haka wannan duk kuma yana yin shi kuma ya zama wa'azi, wani kuma ya zama sanadi na jan kunne, ko kuma yanayin yadda nan muka karanta Imam Bakir aka ce in kaga an halarci mutum ya zo ba a daidai ba, to yanayin mutane haka ce ta yaya kai ya ce aka yi mana misali cewa in ka kai wa mai inji alkama ya niƙa sai ya karɓo garin dawa. In ka kai masa alkama mara ƙwari ya niƙa sai ya karɓo garin alkama mai ƙwari. In ka kawo mai burodi rubabban ƙulli, in yi ma burodin sai ka ji burodin mai fiyo mai kyau wanda aka yi da fulawa mai kyau. To yanayin yadda ka ba Allah Maɗaukakin sarki, yanayin su maniyinka ne da na matan, a yanayin yadda kuka ba da yadda kuka dama, shi ma Allah sai ya molin da ya ga dama ya sako shi a ciki, sai ya zama aya. Sai mutum ya tsaya ya tuntuntuni, da kaga aya ta faru sai ka tsaya kai ce dama mutum da ya ga abu zai ce ne astaghfirullah wa atubu ilai, sai ma ya godiya ga Allah ya takaita, ma'ana ya rangwanta. Jan kunna ya kamata ya faka, amma sai ya baku iyana. Sau da yawa za ka ƙasashen Turawa nan da yake su suka aka fi yawan yi irin wannan wa'azin, kaga mutum a haɗe wata irin haɗewa, wata irin harɗa harɗa aka haɗa aka yi mutum, mutane wajen uku sai a haɗe su buɗa, sai gan sun fito a mutum guda, abin tausayi da ka gani. To aya ce Allah so yake sai an fahimci shi ne shi ɗin ba shi ne, ka gani ko? To haka shi ne. To yazidu bil khalqi ma yasha'u, abubuwa ne da yawan gaske. Yanzu wani a cikin mu ya karu dan bai gaya mana ba ne ba abin da ni ban haka to bayanan da ya kawo abubuwa da yawa, da shi ne yake faɗa sai an fi ganiya, ka gani ko? To shine ma ya sha'u, duk abin da ya ga dama, kamman adadi na kam wa kaifan da kuma yanayi da kaifiya da kammiya, Allah ta'ala yana ƙarawa. Da ba an ce wasu in suna ba da labarin Adawa ko sai ka ji an ce mutum ɗaya ya fi tsawon folwaya da kuka suke bulala. In mutum zai duka sai in zai kora ɗansa makaranta, in ya ruga da gudu sai ya samu ta ƙato kuka zai fi gaji kada makaranta ya sake ta bulala ce kawai ɗan cauɗa ma zai gudu. To yanzu kaga mu ko reshen kuka ka gutsuro ka dake ɗanka, ai ƙila sai dai a yi tafi makabarta a ce ko jama'a na gayyata jana'iza. To irin wannan, to kaga su aka rage in an yi su ɗin a haka, ka gani ko? To shine sai ke ce mana tunda kaga ai Imamu Ali salamullahi alaihi Ai kaga wazanin sa irin namu ne ko? Amma ƙarfin sa irin na adawa ne. Dan mutum yana iya tuke kuka ba shi ke gwada ƙato ba ne, a'a, ma'ajiz ne na Allah madaukakin sarki. Amirul Mu'minin abin da ya cire ai yafi kuka. Ƙofar Haibar ba mutum 40 suke cire ta ba, da ya jijjigo ta ya ajiye 40 suka zo suka gwada ɗauka kuma sai kasa. Aka ce ya akai? Ya ce ai shi ya haɗo har da filolin da ta sama da ta ƙasa da ta gefe. Ba in za a sa ƙyaure ana yin fila ko da sama da ƙasa a kewaye ta da roduka a zuba. To wannan ne ya yi ƙari akan ya fi ƙarfin wazanin mutum 40 ne. Shi kuma da ya zo da ya jijjiga duka ya haɗo gaba ɗaya sai ya ajiye ta, suka ce kai tun kuma da zai ta wallahi ku gudu kai kifa muku. Kaga ne ko? To shine, to kaga Imam Allah kaga halittar da Allah ya ma, amma gashi yana ɗagawa. To wannan shine abin da ya faru. Yace kamman wa kaifa inna Allah, hakika Allah madaukakin sarki, ko kuma ku sani Allah qadirun, shi mai iko ne ala kulli shay, a dukkanin duk wannan abin da muka faɗa. Allah madaukakin sarki mai iko ne. Yace ma ya fatahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ta'ala ya buɗe wa bayi na daga rahama, ba uban da ya isa ya tsare ta. Ina masu godiya ga Tinubu. Ma ya fatahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ta'ala ya hore ga mutane shine fatahi. Inna fataha laka fatahan mubina, ka na daga rahama. Yanzu misali, wa Allah ya ce mana rahmatan lil alamina? An samar da wani madadinsa? Ba an yi ƙoƙarin a saman ba, har a ce in sun yi jayayya da annabi sai Allah ya ce kaka ƙara musu da shi, baka san ya fi ka tunani ba da hankali, sai a saukar da aya daidai da ra'ayin wannan. Gaskiya ne wannan magana? Na'am. In ko gaskiya ne to an karyata wannan aya. Ma ya fatahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Ba duk abin da Allah ya wa bayan sa fatahi da shi ne daga rahama, ba mai deleting ɗinta, ba wanda ya isa ya against ɗinta. Wannan kuma an ce yana against ɗin rahmatullahi lil alamin manzon Allah. Ta inda za gane wannan maganganu da ake faɗa ƙarya ce, kuma mai faɗanta lalatacce ne, kuma ma ya taɓe. Saboda haka ba wani mutum da ya zarci manzon Allah a komai, annabi ne sama. Ba wani mutum da ya taɓa musu da annabi aka gaskata shi aka ƙaryata manzon Allah. Duk wanda ya faɗi wannan magana ƙarya yake yi. Shi ma wanda aka ce ɗin in ya ce eh haka ne, shi ma ƙarya yake, ko ɗan waye. An lura? To wannan shine. Saboda haka fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya deleting ɗinta, an yamna'uha anil wusuli ila al, ya hana ta ta zo ga mutane. Allah ya kaddara manzon Allah ya zo ya zama rahmatan lil alamin, ya zo gudunmawar Allah, kuma ya zo kuma ban haɗu da shi gam, ba uban da ya isa ya raba mu da shi. Amma fa in ji Allah ba in ji mu ba. Yau kan wani ya ce cika baki fa kuke, a'a ba cika baki ba ne, Allah ne ya faɗa. Ka gani ko? Fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu. Wanda kuma Allah ya ce ba shi ba ne, ba uban da ya sai mai da shi shi. Kamar shi wancan nan da ake ta ba shi sha yana sha, shi sha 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 yadda shi ma wai shi ma ya ba annabin har ya dinga wani baza riga, to bai isa ba. Ila wani wace to ake wannan bazara ba haka take ba. Eh kai ne da baka san hakan take ba ko? To mu hakan take, mu nan makarantar iyalan gidan annabi muke, shi yasa muke ga ta komai a tsagwaran sa yanda yake. Ka gani ko? Kamar wani zai kaddara ya fassara ce in Allah ya kawo damuna ba wanda ya isa ya canza ta ya ce wannan lokaci ya koma bazara, to mu je ko? To ana isti'ara ce. Isti'ara ce. Ai annabi ya fi damuna zama rahama. Damuna da tana hushiya, annabi ko yanzu muna tare da shi, ba yanzu muka yi salati aka halartar mana mala'iku ba, za su yi ta mana hidima sai mun rasu an binne mu kuma su je gaban kabarin mu su zauna. Wannan rahama ai ba ta kariya ta annabi. To ka gani ko? To wannan dada shine wa ma yumsik fala mursila lahu, abin da Allah ya kame ba wanda ya isa. Ma'ana da abin da Allah ya ba mu yanzu, ba Allah ne ya ba mu malam Zakzaki ba. Wa ya ba mu malam Zakzaki? Ba a so a ƙwace mana shi ba, a yi wani ai ƙwace suke so su yi. Ita jahiliya bai wacce suke so su ƙwace. Shi malam Zakzakin suna ganin bai isa ba, bai kamata a ce shi ne ba, ya kamata mu yi wani, tunda dai shi annan gata da yawa. Ya za a yi musamman da wani wanda zai kasance mai cikakkiyar da'a da biyayya ga azzaluman mahukunta, duk kuma in shi a shi shi da abin da ya ce shi ma su rinƙa yi, a ce a kashe Zakzakin ne. Eh, ga wannan nan ya ɗan fishe tudun hanci, ko ga wannan nan me feleke a magana, shi aka so a yi mana musaya ai, amma Allah ya yarda. Yawwa, to shi ma wanda ba shi Allah ya ce shi ne rahama ba, ba isa mai da shi ba. An buga, an kaɗa, an raya, an gama.
An ban mana malamin mu dukiyar uban wani ko nan gani nan bari aka ce wai dukiyar uban wani. To dada shine. To wannan duk shine abin da nake faɗa. Malamai sun sani, yawwa, sun san hakan take, yawwa. To shikenan, bari mu wuce. Min ba'dihi, bayan shi, shiwa wannan ha'ul kinaya din nawaye? Abin da ya sako ba wanda ya isa ya kame shi, abin da ya kame ba wanda ya isa ya sako shi. Bayan shi, shiwa? Ina so a gane zamirin nan ne nawaye? Na Allah ne. Kaga da Allah ake, ba wanda ya isa ya sako abin da Allah ba shi. To haka waye naɗa mana amirul mu'minina? To ba uban da ya isa ya canza. In ya canza ta canzu? Ba ta canzu ba, ba ta canza ne ba. Yana nan shine amirul mu'minina. Dan kun yi wani na daban na wasa, kun bi wannan kuma kun waje islamin suri. Ina gani ko wilaya suri ba haƙiƙiya ba. To shine wa huwa al-azizu, kuma shi Allah nan ba da kuke ji shi abuwayi gagar gasa, gagar gasan masu gasa. Amma da wanda zai gasa da Allah ya samar da nasa amirul mu'minina bayan Muhammadu Rasulullah, ya samar da nasa Muhammadu Rasulullah tunda shi ma iyawa, to ya gwada. Sun gwada, sun kada, sun raya, sun kasa. Alladhi la yughalabu, wanda ba a nasara a kansa, tabbas mun gani, domin ku tabbas ba a yarin jayi a kan Allah ba. Alhakim, kuma mai hikima cikin tadabirin sa, tsarin duk abin da ya tsara bisa hikima. Ya ayyuhan nas, kira ga kowa da kowa, ba a ce ya ayyuhal ladina amanu ba, ba a ce ya ayyuhar rusulu ba, a ya ayyuhan nas, da ni da kai da ku da musulmi da kirista da maguzawa da inda mutane suke, to su ji Allah yana kira. Me yake nufi ana? Yace udkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku. Yawwa, da muka yi batun rana da wata da sama da ƙasa da ƙasa da muke taka da waye ni'ima waye wannan ba ni'ima bace? To ku tuna yayi mana ni'ima. Eh, to da ya ni'ima me ya ce mi masa? Me aka ce sadakin sai da Zahra? Ƙasa aka ce haramun ne makiyinta ya taka, haramun ne makiyinta ya ga hasken rana, haramun ne makiyinta ya ga hasken farin wata, haramun ne makiyinta ya sheƙi iska, haramun ne makiyinta ya sha inuwa, haramun ne makiyinta ya sha ruwa, haramun haramun. Kuma duk ni'imar Allah ne. Ya za a yi mu gode? Shine ka so ta, ka so mijinta da babanta, shikenan ka tsira da 'ya'yanta, shikenan ka kun rabu da Allah madaukakin sarki. Ka buɗe akawun kana tura masa, kuma yana jin alat kuma ba latti. Shine to ni'imar Allah a gare ku, ku tuna da ita. Allah mun yaba ga wannan ni'ima, kuma muna roƙo ka tabbatar da mu tare da ita. Allati min jumlatiha annahu khalaqakum, daga ciki, ɗaya daga ciki shine shi ya halice ku. Ita wannan halittar mu dai ni'ima ce. Wa sawwarakum wa ahsana suwarakum, kuma ya suranta kuma ya kyautata muku sura, yayi ku daidai. Wata ran malam Ture yake cewa inda za a tambaye mutum ya ba da shawara ina ya kamata ido ya kasance bayan nan da Allah ya sa a haɗu jama'a a yi ta zaɓe, ko malam Ture ya ce ko a da shi nan da nan. To in za ka yi kallo kuma ya za ka yi in aka mai da ido nan da nan? Ya ce ko kuma a ɗaya da ɗaya goshi ɗaya ƙiya. An lura diya za a yi in ka tashi sa gilas ya za ka yi? Ɗaya goshi ɗaya ƙiya. In ji malam ce to mu aje ido mu dawo kunne, ina ya kamata a sa shi inda ya fi nan da Allah ya sa. Sai dai in ce za ka yi a sa ma a hammata, in kai haka za ka ji magana in ka rufe shi ko saboda ka ce kawai wani ƙwaro ya zo shiga ko hakan da aka kuma aka zuba mala'iku suke gadi, ba abin da yake zuwa shiga. Amma inda mutum zai kwanta a zare ransa yanzu, shi yasa ma ga in mutum ya rasa yake sa masa audugogi a dode duk inda kafa take, saboda me? Yanzu wannan mala'ikun sun kwashe kayan sun tafi, masu duti, masu hana komai ya shiga ciki. Saboda haka komai zai iya zuwa shiga ya ratsa ya tayawo ya shiga nan ya fito. Shi yasa ake sa auduga a daddoɗe ƙofa, ka gani ko? Amma tambaya jama'a, shahidi an ce bai mutu ba ko? To an taɓa tono wani shahidi kaga ƙwarika a hancinsa ko da ba a diga wannan? An taɓa gani? Saboda me shi ba a gani? Ba matacce ba ne ba, ba a sallame su ba, su ci gaba da wannan aikin da suke tun yana nan. Ka gani ko? To Allah ka dadar da mu, bari ka daina yin mana buɗe buɗen nan. Yace ya ayyuhan nasu zukuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane ku gode ni'imar Allah a gare ku. Lalle Allah ya yi ni'ima kuma yana bin bashi, ba ma iya gode ta. Allati min jimlatiha annahu khalaqakum, daga jimlata shine ya halicce mu. Hal Allah yana tambaya jama'a, ku saurara ku ji saboda ku ba da amsa. Hal min khaliqin ghairullahi, akwai wani mahalicci ba Allah ba? Da mai amsa? Mece ce amsar? Babu. To Allah babu. Ya kuma tambaya, Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas sama, akwai wani mahalicci da ba Allah ba wanda yake azurta ku da ruwa daga sama? In mun ɗauke ta haƙiƙi, in mun ɗauke ta isti'ara, wanda yake wa annabi wahayi shine minas sama, yake azurta ku daga sama, ma'ana na sama da ku a matsayi yake azurta ku da sako. Ka gani ko? Ya ba da mafita. Hatta maraji'i za su yi ga wannan sama'i din, marja'i su ne Allah yake yi wa iddilayin su fitar mana da hukunce hukunce me ya kamata mu yi a rayuwa. Wannan shi ma ruwa ne, shi kansa fitar ilimi, faida fuyudul ulum shine ake kira da faira ai. Ko baka lura ba, mutumin da Allah yake yi da shi a wannan lokacin yake fitarwa da mutane abin da ake da buƙata a daidai wannan lokacin. An lura? Ba na ga sai sun yi jawabi akan a ƙasa ba, aka ce kammala wasu sai da makuta da suka ce to gaba ta wace ina mazajen Imam Mahadi su miƙe shawarwarin da sai suka ba da abin da ya kamata. Sai ga malamai suna cewa to wannan fatawa ce kai a nan ƙasa ana daina shi, ana cewa bai kai ba, ba marja'i ba ne, bai da risala. To ga can ya fidda maganganu sala sala, masu risala sun ce kai wannan ai kamar a risala. An lura? To Allah ya dafa mana. Waye yake wannan abun? Allah ne yake. Shikenan abin da muke so mu gane. To shine ke cewa wanda yake azurta ku daga sama ko wannan haƙiƙiya ko kuma jagora da abin mafita daga jagora. To shine yake ce mana bi inzalil matsari, ta hanyar saukar da ruwa na ilimi ko ruwa haƙiƙi, wal ardi, da kuma ƙasai. Ka gani ko? Ya tsiro muku da tsiro a ƙarƙashin ƙasa. An lura? Ko kuma matanku, nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, ko iyali da kuke samu daga 'ya'yanku. Kana raye kai kaɗai da saurayi, da ka shekara 25 da ka tafka aure, ana nan ana nan kuna ku bi da ya kai sai ita, sai ga kun dawo ku uku, ku dawo ku huɗu, ku dawo ku biyar, ku da gashi gashi gashi. An lura? To shi ba arziki ne min al-ardi. An lura? Bin nabati, da tsirrai. La ilaha illa huwa, wannan babu abun bauta sai shi, shi kadai shine illa huwa. Fa anna ai aina tufakun, ina za ku koma, ina za ku fake in kuka bar wannan? Da ya ce mana in ba mu yarda da wulata amirul mu'minin ba, ya ce annabi ya gaya mana ai ta gudu sai ka fita daga ƙarƙashin ƙasa wannan rufin. To ina za ka? Fa anna tufakuna, in kun ce ba za ku ba alim ba, gara kun iya bai kanku kun bar duniyar tasa, tunda sai alim. Wani ya ce in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw itina. Da ma ya bar kansa da gudu, ya ce shi bari in ban ma duniyar Allah. A wai sai ce a jeho masa bala'i daga sama. Ai ko bai bar wajen ba. Ta inda a gane wannan wilaya ta amirul mu'minin ba wasa bace. Bai bar wajen ba. Da ma ta yayi annabi ya ce wanda bai yarda da amirancin amirul mu'minin bai ta gudu sai ya fita daga ƙarƙashin rufin sama nan na Allah. To da ma naɗe kansa ya danna da gudu, ya ta yi ya ce zai fita, ai da ya fi masa sauƙi ko? Amma sai ce wai in dai haka ne, in dai wannan shine haƙƙin da ake faɗa, to wallahi shi a yi ruwan dutse daga sama, amma ba zai bi wannan haƙƙa ɗin ba, kuma ya haƙiƙance akan hakan. Allah ya ce to ku gama da shi. Aka ja kunnen marasa kunya gaban su nan, ya ce fa anna tu'faku, in kuka ba wannan Ubangiji wai ina za ku? In ma ka danna da gudun za ka fita makwafin ka ba alan, to ina za ka in ka fita? Tusrafuna ila al-asnam, kun koma bin gumaka. Asnamu ɗin nan da sassaƙaƙe da mai motsi duk ɗaya. Wanda ya canza sabuwar wasiya ya naɗa sabon halifan annabi, shi ma in wanda ya bi wannan saƙon nasa a madadin Ubangiji ne, shi ma gunki ne. Ka gani ko? To da yanzu nan muka ina jin muka yada zango ko? To masha Allah, mun gode, mun amsa kiran Allah da manzon Allah, mun ba amirul mu'minin duniya da lahira. Allah ya bar mu tare da shi, kar ya bari mai aikin da suke alamta cewa ba na tare da amirul mu'minin ba ne ba. Abubuwan da mabiya Imam Ali suke yi duk wahalar su, to Allah ka hore mana ka mai mana su masu sauƙi. To jama'a, da yake na makar manzo ba, yanzu ƙasa ta yiwu ko ya ake ciki, ana iya yin ta ko a haƙura. Ma salata ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj.